أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 19 ga watan 10 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan filin namu mai albarka wanda muke gabatar da darussa na addinin musulunci a cikin Alƙur'ani mu mai girma. To yau muna cikin wato fasali na haddin ƙazafi, ‘yan uwa musulmi, wato muna fasalun fil ƙazafi, wato muna cikin fasali, yau za mu tashi wato kashi na farko a cikin fasali na ƙazafi, haddi na ƙazafi, fasalul haddi fil ƙazafi, fasalin yin haddi ga wanda ya yi ƙazafi. Ma ma'anar ƙazafu, menene ma'anar ƙazafi? Ƙazafi shine ka ɗora wa mutum wata magana ta sharri, bai yi ba, bai ji ba, bai gani ba, ka zo ka ce wane ya yi kaza. Wannan shi ake kiransa ƙazafi. Wato ƙazafi abin da ya shafi kuma mummunan al'amari, wannan shine ake kira kayi wa mutum ƙazafi. Don haka za mu shiga wato cikin fasalinsa cikin Alƙur'ani mu ga menene Allah ya ce. Wa qabla an nashra'a fi tafasilihi, kafin mu shiga cikin bayaninsa dalla dalla, awwalan da farko, falanujibu anil as'ilati allati waradat min al aqti Mansur Garba. Wato za mu ansa tambayoyi da suka zo daga wajen ɗan uwa Mansur Garba Dutsen Ma, wato wilayati Katsina, wato jiha ta Katsina. Wa yas'alu anil qatali alladhi sadarat min ibnai Adam alaihi salam. Yana tambaya kan bayani da aka yi na maganan kisa wanda ya taho daga wajen ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salamu, inda ƙaulihi alaihi salam, inda ƙaulihi ta'ala: inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'uz zalimin. Wannan da aka kashe shi mumini ɗin da wannan fajiri zai kashe shi, ya ce inni uridu, ni ina so ne, an tabu abi ithmi, ka tafi da zunubi na, wa ithmika, da zunubinka, fatakuna min ashabin nari, ka kasance daga cikin ɗan wuta. Wadalika, dama aje a shiga wuta, jaza'uz zalimina, shine sakamakon azzalimai masu kashe mutane. Yace wa hal idza qutila al fajiru, wato idan aka kashe mutum fajiri ne ko kafiri wanda ba musulmi ba ko dai wani wanda ba mutumi na Allah ba, ya ce rufi alahu zunubuhu, to shi ma an ɗauke masa zunubinsa, wa yadkhulu aljannata, zai shiga aljanna. Wal jawabu la, ba haka ba ne, ba wai an ɗauke masa zunubinsa ba idan kafiri ne kuma fajiri wanda ba musulmi ba, ba an ɗauke masa zunubinsa ba ne. Allahu ya takallamu anin nafsi, Allah yana magana akan ran ne. Ala tara, baka gani ba ne ya kai Mansur Garba, idza qatala al-mu'minu al-kafira alladhi bainahum mithaqun khata'an, idan mumini ya kashe wato kafiri wanda tsakaninsu akwai amana, fala wato wanda wato tsakaninsu akwai yaƙi, amma ya kashe shi ta wajen wani gu daban, wata kuskure, ba wai ta hanyar wato yaƙin ba, haka ya kashe musu wannan mutumin nasu, alhali kuma suna cikin yaƙi, fala diyata lahu, babu diya a gare shi, amma walahu kafaratun, amma sai yayi wa Allah kafara, duk da ran na kafiri ne. Ashe Allah yana magana wato da ran ne, ran da Allah ya yi ta shi, ko ta kafiri ne ko ta musulmi ne, Allah yana so ya gwada mana ba mu wanda ya kashe ta ne ya yi ta ba, Allah ne ya yi ta. Idza tabaqa hadha nafsi, idan ya dace wannan rai lil mu'mini, na mu'mini ne, to shine ake ce rufi alahu zunubuhu, an ɗauke masa zunubinsa, wa ba al qatilu wato bihi ila nari wato amda. Idan ran na mumini ne, wani ya zo ya mumi, wani yana gani musulmi ne kuma ya zo ya kashe shi da gangan, to ya ɗauke wa ɗan uwan nan nasa wato zunubinsa, ya haɗa da nasa, shine zai kasance wato a cikin wato wuta idan kisan nan na ganganci ne ba na kuskure ba. Allah yana magana ne akan nafsu ɗin, ‘yan uwa musulmi, amma in na mumini ne aka kashe, to shikenan tafiya ta tadda mu ne, an ɗauke wannan da ya kisan, ya ɗauke masa zunubinsa, ya haɗa da nasa, shi zai tafi aljanna. Muminin zai tafi, Zai tafi aljanna, shi mai kisan kuma zai tafi wuta. Amma idan na kafiri ne ko kuma fajiri wanda yake ba mutumin Allah ba, to Allah yana faɗa ne akan maganar ran. Ko da ba zai biya diya ba, idan ya kama wanda ba za a ba su diya ba ne, to Allah ya ce sai ya masa kafaran wannan ran. Kaji yanda al'amarin yake, ƴan uwa musulmi. Wannan shine gurgudun amsa da na fahimta a cikin wannan Alqur'ani. Wa amma haddul qazifi, amma haddi na wanda yayi qazafi, ya jefi wani da mummunan kalma irin wanda ba a so, kalma mai zubar da mutunci, kalma mai ɓata iri, kalma mai ɓata zuriya, kalma mai ɓata muru'an mutum. Wa qad warada fil Qur'anil Karim, to yanda za a masa haddin ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Allah bai bar shi haka ba, don mu haɗa shi da haddi na zina, tunda an gama fasalin haddin zina, wato tunda kuma ƙazafi yana kusa da shi, sai mu zarce da cikin na ƙazafi ɗin. Wa fi suratin Nuri, a cikin suratul Nur, aya tun daga ta 4 har zuwa ta 20, Allah yana magana akan irin wannan abun, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan suratul Nur daga aya ta 4 har zuwa ta 20, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta mana. Qala ta'ala, Allah ya ce mana: walladhina yarmuna al-muhsanati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, na'am.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Ya ishe ni nan, Abdallah. Ya ce, wallazina, waɗanda, yarmunal muhsanati, suke jifan katangaggu, al'afifati, kamammu, ba ‘yan iska ba, su ba mutanen banza ba, ba mazinata ba, mata kawai, ko ya gansu sun fita za su je unguwa, ko ya ce duka mazinata ne, ya jefe su da irin wannan kalma. Malam, duk wanda ya jefi irin waɗannan mata da wannan kalma ta zina, sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, a sannan bai zo da shaidu guda huɗu ba. To duk wanda ya kuskure ya musu irin wannan kalma, ya musu irin wannan jifa, ya musu irin wannan ƙazafi, Allah ce fajliduhum, ku bulale su in kun same su, 80 jaldatan, bulala 80, wato ta zina 100, ta ƙazafi kuma 80, a rage 20 a cikin na mai zina, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce mi gaban? Wala taqbalu.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا.
Na'am.
وأولئك هم الفاسقون.
Kuma idan aka samu mutane garken waɗanda suka yi ƙazafi a wani mutum ko a wata mace ko a namiji, to daga nan bayan an musu bulalan nan, wala taqbalu lahum shahadatan, kar a karɓi shaidan su, kar a sake karɓan shaidan su abadan, har abada. An fidda su a cikin mutanen kirki, an fidda su a cikin mutane adalai waɗanda Allah yake son shaidan su. Kai, a taƙaice dai Allah ce kar in kai ku da nisa, wa ulaika humul fasiquna, masu ƙazafi a mutane su ne fasikai, tatattun ɗan iska wanda makomansu shine wuta, inji Allah subhanahu wata'ala. Kuma kowane irin harka za a yi, ba a karɓan shaidan su abadan, har abada. Amma Allah ya ce,
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce, illal ladina, sai dai waɗanda tabu, suka tuba, suka ce Allah mun tuba, mun daina ƙazafi, daga yanzu ba za mu sake wa kowa ƙazafi ba, mun tuba, ka gafarta mana. Wa aslahu, suka gyara aikinsu, suka zama mutanen kirki, mutanen ƙwarai, mutanen Allah, ba masu shirya ƙazafi a mutane ba, in ji Allah. To waɗannan, fa inna Allah gafurun, ana tabbatar musu lalle Allah mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimu, kuma Allah mai jinƙayi ne, ya tausaya musu, Allah zai karɓi tubansu kuma Allah zai gafarta musu. ‘Yan uwa musulmi, kai Umar.
والذين
Ya nan tukunna. To wannan illa harafi na togaswa ɗin nan, to maluma sun yi rigima a kai. Wasu suka ce to tunda an ce sai dai waɗanda suka tuba sannan Allah zai ku gyara aikinsu, to Allah zai gafarta musu. Wasu suka ce to iya gafaran kawai, Allah ɗaya ya gafarta musu, babu shakka ya yafe musu wannan laifi. Amma ba za a karɓi shaidansu ba abadan ɗin nan da Allah ya sa tana nan a abadan ɗinta.
Amma tun tuba ko, to alhamdulillahi, ba su da laifi yanzu, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu wancan laifi. Wasu maluma suka ce a'a, tun da dai an ce in sun tuba sun gyara aikin su, Allah ya gafarta musu, to yana yiwuwa a karɓi shaidan su, tun da dai haka ne. Wasu suka ce a'a, tun da Allah ya sa abadan, ai magana ta ƙare, an bulale su cikin jama'a, an musu bulala ana kallo, 80 jaldatan, bulala 80 an sake su. To yanzu ai kai ba za ka sake yadda kuma su maka shaida ba, kai ma in ka tashi shaida ba za ka kira su ba, mutuncin su kaga ya zube a nan gaba ɗaya, inji Allah subhanahu wataala. Ya ce abadan, su je dai gafara dai an gafarta musu, inji Allah subhanahu wataala. To haka dai abubuwan suke gudana, ɗan uwa musulmi. Ya ce gaban.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم.
Ya a nan wallazina, sai garken waɗanda yarmuna azwajahum, su kuma suke jifan matansu na aure, suke ƙazafi ma matansu na aure da kalman cewa sun yi zina ko mazinata ne. Wannan abun kashi biyu ne, ko dai ka zarge ta da cewa tana zuwa wajen wani tana zina, ko kuma ka zarge ta ka ce ka ganta tana zina, ko kuma ka zarge ta ka ce kana tsammanin tana zina, mazinaciya ce, ko kuma ka ganta da ciki ka ce fau, wannan ciki ba naka ba ne, zina ta yi ta sabo shi. Wannan duka jifa ne na ƙazafi, ɗan uwa musulmi. Walam yakul lahum shuhada'un, kuma waɗanda suka zargi matansu da irin wannan mummunan al'amari, domin an zubar musu da mutunci, mutuncinsu ya ƙare. Idan suna da ƴaƴa ma an zo musu mutunci a idon ƴaƴansu da idon ƴan uwansu da idon dangin maza da na matan gaba ɗaya, an zo musu da mutunci. Wannan abun ba ƙanƙani ba ne, in ji Allah subhanahu wataala. Amma da suka jefe su, walam yakul lahum shuhada'un, wasu shaidu guda huɗu ba su kasance tare da su ba. To Allah ya ce fa shahadatu ahadihim kata illa anfusuhum, sai dai kansu da kansu. Wato, a nan Allah na nuna ko da sun gansu suna zina ido da ido, amma ba su da shaida. To, suna da haƙƙin su zarge su, su ce sun gansu suna zina, amma lalle sai sun kawo shaida. Idan ba shaida ba, sai ta kai su da rantsuwa, ko da sun gansu ido da ido. Yo balle a ce kuma zargi ne, ko kuma tunani ne, ko kuma tsammani ne, ba su gansu ba, ko an kawo musu labari, ko kuma sun ganta da ciki suka ce ba nasu ba ne, zina ta yo a waje ta same shi. To ire-iren wannan ba su da shaidu da za su kafa guda huɗu akan wannan al'amari da za su tabbatar, illa anfusuhum, sai dai kansu da kansu su ne za su ce mun gani, wani shi ya yadda lalle matan nan haka take. To tashi daga fashahadatu ahadihim.
فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Fa shahadatu ahadihim, to shaidan ɗayansu yanda za a yi ya kuɓuta, ba za a masa bulala 80 ba, wato arba'u shahadatin, shaidu ne guda huɗu. Amma shaidun ba wane da wane da wane da wane zaka kawo mutum huɗu, a'a, tunda ba su, billahi, da Allah zaka kafa shaidan sau huɗu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yaya zaka kafa shaida da Allah? Sai ka ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, tana zina, ko kuma zinaciya ce matarka, ko kuma wannan ciki ba naka ba ne, zina ta yau ta same shi. Ka sake ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, kamar yanda ya gabata, biyu kenan. Ka sake ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, kamar yanda ya gabata, uku kenan. Ka sake ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, kamar yanda ya gabata. Shaidu guda huɗu kenan. Allah ya ce da ni Allah zaka kafa shaidun nan guda huɗu a madadin mutane. Ka tabbatar kuma bayan yayi wannan rantsuwa ya ce innahu, lalle shi ɗin nan da ya jefi matarsa da irin wannan kalma, ko ya gaya mata wannan kalma, ko ya ce cikin nan zina ta yiwo ta samo shi ba cikin sa ba ne, yayi rantsuwan nan ya ce innahu, lalle shi lamina sadiqina, yana daga cikin masu gaskiya. To da yake ba mutane ya kawo kirikiri ba, ga alƙawarin da Allah ya ce ya ɗauka, kuma bayan ya gama rantsuwa ya kafa shaidu da Allah har guda huɗu. Me ya ce gaban?
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Wal khamisatu, na huɗu, na biyar da zai cika bayan wancan rantsuwa guda huɗu da Allah, ya ce anna la'anatallahi, kai dai ya ɗauki alƙawari, lalle tsinuwan Allah, ma'anar la'anatallahi ya wato ibtiadun an rahmatillahi, nisanta daga rahamar Allah, wato har abada ba shi ba rahamar Allah.
Shine la'anatallahi. To ya tabbata ce anna la'anatallahi alaihi, lalle nisanta daga rahamar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, in kana, idan ya kasance, minal kadibina, wato ƙarya ya shirga mata. Kaga wannan al'amari yayi muni mala. Ashe duk wanda ya kuskura yayi irin wannan akan ƙarya, bai tabbatar bai zo wannan rantsuwa, ya kafa shaida da Allah har guda huɗu, sannan ya ɗauka ma kansa alƙawari nisanta daga rahaman Allah ta tabbata a gare shi in ya kasance ƙarya ya mata, wannan abun yayi muni, ɗan uwa musulmi. Ashe sai a sa linzami a baki, sai a hattara, a tunanin abin da za a faɗa, kamar yadda Alƙur'ani zai gaya mana a cikin wasu fasula nan gaba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaban.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Wa yadra anha al'azaba, wa yadra'u anha al'azaba, yanzu zai tunkuɗa mata azaba. Shi dai ko ƙarya ya sharara mata, ya tsira daga bulala 80, ya tsira daga a ce masa maƙaryaci ko mai ƙazafi, ko kuma a kama shi a masa bulala 80. Ko da ƙarya yayi, wannan garkuwa da ya sa Allah ta kange shi, ta hana a masa bulala, ta hana a ce masa mai ƙazafi a nan filin mu na duniya. Amma me kuke zato in akan ƙarya ya rintse mata irin wannan? Ranar kiyama za a bankaɗa asirin, yau matubula sara'i, ranar da za a bankaɗa kowane asiri, a kama shi a wutan jahannama da shi, ɗan uwa musulmi. Don haka wa yadar'u an hal azaba, yanzu ya tunkuɗe mata azaba, yanzu bulala ya dawo kanta. In ba ta rintse irin wannan rintsuwar tata ba, aka ce ta zo ta rintse, sai ta ce ita ba za ta rintse ba, to shikenan sai a kamo ta ita a mata bulala 100 a matsayin lalle ba shakka mazinaciyan ce, ‘yan uwa musulmi. Idan ku ta rintse, to ita ma za ta yi arba'a shahadatin, rintsuwa guda huɗu akan ta kare kanta ita ma daga wannan azaba, ‘yan uwa musulmi, wato billahi, da Allah, ita ma ta ce innahu, lalle mijinta, laminal kadibina, yana daga cikin makaryata. Ta rintse irin yadda mijin nan ya rintse har sau huɗu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu shakka ƙarya yake mata. Ita ma ta rintse har sau huɗu. Wal khamisata.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Wal khamisata, ta ƙara alƙawari ita kuma na biyar, ita ma ta ce anna ghadaballahi alaiha, lalle fushin Allah ya tabbata. Ma'anan fushin Allah da la'anatullahi nafsu shay'i, kamar inda Allah ce wa ghadiballahu wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ashe duk abun iri ɗaya ne, da wanda Allah ya tsine masa da wanda Allah ya fushi da shi, duk wutar jahannama da ya sa su, ɗan uwa musulmi. Tace ita kuma fushin Allah ya tabbata a kansa, ma'ana a sata a wutan jahannama in kiyama ta yi, in kana, idan mijin nan nata ya kasance mina sadiqina, daga cikin masu gaskiya cewa ita tana wannan mummunan aiki. To malam, miji ya rintsi, mata ta rintsi, shi miji ya tsira daga bulala 80 ko da ƙarya ya mata, ita kuma ta tsira daga bulala 100 ko da akan ƙarya ta rintse. Dukkan su ba wanda za a yi masa bulala, kuma ba hali a ce mata mazinaciya ko da zinan ta yi in ta rintse irin wannan a gaban hukuma, ƴan uwa musulmi. Sai dai abin da za mu lura ga al'ada, ba zai yi mutum biyun nan duk gaskiya suke yi ba. Dole a samu ɗaya ƙarya yake wa ɗaya, ko kuma ɗaya bai tabbatar ba, ko kuma ɗaya ya san mai laifin ne ya zo ya rintse don ya kare kansa. Dole za a samu wannan. Wannan sai ranar kiyama, idan mutum bai tuba ba a wannan hali, to Allah sai ya kama shi ya walakanta shi ranar kiyama, an sa shi a wutan jahannama. Abinda zai kwaci kowanne daga cikin su shine tuba tun daga nan duniya, mutum ya tuba, kamar yadda aka ce illal ladina tabu wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan mutum ya tuba, to shikenan zai tashi kamar babu wannan abun, ɗan uwa musulmi. Anna garba la in kana minas sadiqina, in mijinta ya kasance daga cikin masu gaskiya. A gaban ya ce,
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Walaula fadlullahi alaikum, kai ba don ma dai falalan Allah da yayi akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, ‘yan uwa musulmi, jawabu laula mahzufun, da Allah ya bar ku a cikin wannan irin taɓargaza, wannan yi wannan ƙazafi, wannan ƙazafi, ku je ku shiga wuta kawai a banza. Kuma ba don rahamar Allah da ya muku da falalansa ba, ya babin tuba, ƙofar tuba, kowa ya tuba Allah ya yafe masa ba, da Allah ya bar ku har sai kun gamu da shi ranar kiyama, ‘yan uwa musulmi, ya je ya kama ku ya sa ku a wutan jahannama, ba don fatan Allah ba. Kai wa anna Allah, lalle Allah tawwabu shine ai fa'alu, mai yawan karɓan Tuba, kullum yana neman wanda zai tuba ya karɓi tubansa, ‘yan uwa musulmi. Hakimu, kuma goni ga tsara hukunci. Ku dubi yadda aka zartar da hukuncin nan malam, da mai ƙazafi da wanda aka yi ƙazafi, ku dubi hukuncin da Allah ya sauko musu, kowa ya tafi. To da an riga an gama wannan li'ani, shine ake kiransa li'ani in ji malumai. To da an gama kuma mata sai ta tafi gidan iyayenta, miji ya tafi gidansa. Maganan fa kuma a je a zauna da aure kuma ai di'atil muru'atu, wato ai mutunci kuma ya lalace yanzu, wato babu mutunci, babu girma, babu arziki in ji Hausawa. Abu ya lalace kuma yanzu ba za a je a sake zama a irin wannan hali ba kuma, mummunan hali, ɗan uwa musulmi. To don haka sai ta tafi gida kawai, komi nasu ya ƙare tsakaninta da mijin nan, ɗan uwa musulmi. To sannan yanzu idan da ciki ne ya ganta ya ce ba nashi ba, yanzu sai maganan ɗan. Ɗan ba zai gaji wancan mutum ba, don ya kore shi, ya sa garkuwa tsakaninsu da Allah, ya kore shi daga wannan ɗa. Sannan kuma ba ɗan ba zai gaje shi ba, don an kore shi, shi ba ubansa ba ne, ‘yan uwa musulmi, amma zai gaji uwarsa da ta tsuguna ta haife shi, kuma uwar za ta gaje shi idan ya bar dukiya. To wannan a haka ake tsayawa, ‘yan uwa musulmi. Abin da ya sa wato ya samu dama, ya samu wannan martaba, kuma sannan wannan ɗa, duk wanda ya kuskura ya ce masa ɗan zina ne kuma, to shi kuma sai a kama shi a masa bulala 80. Malam, kaji yanda abun zai riƙa yaɗuwa. Ko uwar a ce zina ta yi, sai a bulala 80, ko a taɓa wancan shi ma laifi ne, tunda dukkan su sun yi rantsuwa, ɗan ma ya kuɓuta daga cewa ɗan zina ne, ‘yan uwa musulmi, sai ya zauna zai gaji uwarsa, uwarsa za ta gaje shi, amma sun ɗinke hulɗa da wancan mutumin. Wannan ma dalili albarkacin aure ne, domin matan nan da suka yi rantsuwa aure aka yi na musulunci, an biya sadaki, an tambayi iyaye, sarkuntaka ta shiga, an yi jima'i yanda addinin musulunci fi aqdin shar'iyyin, a cikin kulla aure na shari'a, sannan ne dan ya samu wannan daraja, sannan kuma su suka tsira daga wannan abu, ɗan uwa musulmi. Inda babu aure tsakanin su, suka haɗu suka yi jima'i ma, ai babu ma wannan bayanin kuma, sai dai a kamo su kurun a hukunta su. Darajan auren ne yasa aka suka samu wannan mafakan siyasa, ‘yan uwa musulmi, don haka suka tsira daga wannan ukuba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Uwar ba za a ce mata mazinaciya ba, ɗan ba za a ce masa ɗan zina ba, zai gaji uwarsa, uwarsa za ta gaje shi, sannan kuma an ya kore daga wancan, ba zai gaji wancan ba, kuma shi ma ba zai gaji ɗan ba, ‘yan uwa musulmi. Wannan an yi baran-baran, an rabu, amma wannan rantsuwoyi ya kange komi, ya rufe shi, sai an je kiyama, ‘yan uwa musulmi. Don haka inda an samu wannan ciki ba tare da aure ba ma, shi wannan musulunci kwata-kwata daga Baƙara har Nasi bai yi wannan magana ba. Don musulunci bai yi wannan magana ba, ‘yan uwa musulmi. Wannan ciki ma da aka kai ga rantsuwa a kansa albarkacin aure ne. Amma idan babu aure aka samu yanda jaki ke samun jaka, doki ke samun godiya, raƙumi ke samun taguwa, wato akuya ke samun akuya, rago ke samun tinkiya, su haɗu su yi barbaransu kamar yadda masu zina suke yi, shine a haɗu a yi barbara. To wannan ma labarin ɗan ko Allah a Ƙur'ani bai kawo shi daga Baƙara har Nasi, ‘yan uwa musulmi. Babu gadon juna, babu takaba a tsakanin juna, dukkan su wa'annan gaba ɗaya shari'a ma bata yadda da su ba, shari'a ma bata yi amfani da su ba, ‘yan uwa musulmi. Sai dai in an kama su a musu haddi, su je su tuba, in sun tuba Allah ya gafarta musu. Amma shari'a kwata-kwata bai sa wannan a cikin wannan wato tsari ba namu, ‘yan uwa musulmi, ko ɓangaren gado, ko ɓangaren wato gadayyan juna, ko ɓangaren takaba. A ce uwar tunda ita karuwar wancan ne, wancan mijinta karuwansa ne, ya zo sun haɗu sun yi zina sun samu ɗa, to yanzu tunda ya mutu a ce ke karuwan nan ki zo, wanda ya yi zina da ke kika haifun nan ya mutu, zo ki zauna cikin matansa ki takaba. Ba za a yadda ba, musulunci bai yadda ba, za ta masa takaba ba, don ba shar'i ba ne. Sannan ko a ce ɗan ya je ya yi gado, ba za a yadda ba, ba shar'i ba ne. Idan ɗan ya yi gado, to dole ne uwar ma sai ta yi gado a inda ta samo shin nan, domin nafsu shay'i tariqatu shay wai duka ɗaya ne, ‘yan uwa musulmi. Don haka wannan ma musulunci bai sa shi a tsarin lissafi na halal ba, balle a sa shi a shari'a, ‘yan uwa musulmi. Don haka wannan an yi riga an yi baran-baran, ‘yan uwa musulmi. Ya ce gaban.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Ya ishe ni nan, Abdallah. Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda, ja'u bil ifki, suka zo da ƙirin ƙarya, uban ƙarya irin wannan. Subhanallah, ƙarya ta yi muni. Ka duba wani ka ce ya yi zina, ko ka duba wata ka ce ta yi zina, haka kawai kana tafiya a titi.
Baran baran. Duk yanda mahama kallafa al'amru, duk yanda al'amari ya dagule, ka kuskura ka ce wata ta yi zina ko an ganta da wani ta yi zina, malam, ka shirya ansa tambayoyin Allah ranar kiyama, kuma ka shirya za a kama ka daidai yake da wanda ya yi ƙazafi, ma'anan ƙazafi kenan, ɗan uwa musulmi. To duk masu zuwa da ƙeren ƙarya, ba su ji ba, ba su tabbatar ba, ba su gani da idonsu ba, kuɗin su je su yaɗa a gari. Allah ya ce usbatun minkum, kuma yankin jama'a ne daga cikin ku su musulmi. Allah ya ce la tahsabuhu.
La tahsabuhu sharran lakum.
La tahsabuhu sharran lakum. Duk mai irin wannan mummunan ɗabi'a, kar ku zace shi sharri ne gare ku. Ba yana yaɗawa yana jin daɗi ba, yana ɓata sunan mutane. Idan an jefi mutum da kalmar zina, an ɓata shi, an ɓata shi a zuriyarsa, an ɓata shi a matansa, an ɓata shi a danginsa, an ɓata kowaye, kowane gida aka jefe shi da zina, ai an zubar da mutunci, ɗan uwa musulmi. To don haka la tahsabuhu, duk da haka kar ku zace shi sharran lakum, sharri ne gare ku. Allah ya ce mi?
Bal huwa khairul lakum.
Bal a'a, ba sharri ba ne, amma zaka ji ciwo don an zo maka mutunci, an ci maka mutunci, an ɓata maka suna, zaka zace shi sharri ne. Allah ce huwa khairul lakum, bal huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. Ranar kiyama zaka kalli za a kama wanda ya maka ƙazafin nan, a ɗebi laifinka a bashi, a je ya tafi wuta, ƙazafin da ya maka. Kai a baka lada, ai kaga alheri ya tabbata akan ka. Allah ya ce alheri ne, ku ƙyale masu yin irin wannan mummunan ɗabi'a. Yace li kulli imri'in.
Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm.
Allah ya ce kan kaga a baya illal ladina tabu aslahu, sai dai waɗanda suka tuba daga irin wannan mummunan musifa, suka gyara aikin, suka daina ƙazafi, suka daina ɓata sunan mutane. To Allah ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kowane mutum daga cikinsu abin da ya aikata na laifin nan, na yi wa wani ƙazafi ko na yi wa wata ƙazafi, wato ya tabbata a kansa, ranar kiyama sai an kama shi a wannan laifi. Ya ce gaban Abdallah.
Wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim.
Wallazi tawalla kibrahu, wanda duk aka yi wannan wa'azi da ayoyin nan Allah ya tsawatar, tawalla ya juya baya, wato tawalla kibrahu, ya ɗauki girman kansa ya juya, ya ƙi tuba, wannan mummunan sana'an ya daina yi, bai daina ba, ya je ya taɓata sunan mutane, aikinsa ƙazafi, aikinsa sharri. In bai daina ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, maktasaba min al-ism, to rana da ran kiyama yana tare da wannan laifi da ya kamfato, za a tada shi a bashi wannan laifin nasa a kai shi wuta, in ji Allah. Yace
laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra.
Laula iz sami'tumuhu, me ya hana ku ɗin ma da aka kawo muku tsegumin irin wannan, in ku mutanen kirki ne, mutanen Allah ne, in sami'tumuhu, lokacin da wani ya kawo muku wannan labarin kuka ji shi, ai wani yayi zina, ai an kama matar wani da zina, an kama kaza da zina. Shi mai ba ku labarin nan bai ga ana kanta ana zina da ita ba. Wato kullin zina haɗari ne da shi, saboda idan an jefi mutane da shi, an ɓata musu mutunci, duk inda suka je kallon su ake. Shi yasa Allah ya ba da kyakkyawan kariya a kai, sai ka gani. Bayan ka gani da idonka, ka kira mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka ce ku zo ku gani. Idan sun gani, to ko a kasuwa ne ka je ka faɗa, kana da shaidu, su ce babu shakka haka ne, mu ma ya kira mu mun shaida haka. To shikenan, wannan baka da laifi a wajen Allah, ƴan uwa musulmi. Amma ko ka gani da idonka, malam, sai Allah ya sa kangiya. Idan gashi ka gani da idonka ana kanta ana zina da ita, amma da ka je ka faɗa a gaba, aka ce ina shaidun guda huɗu, ka ce baka da shi, duk da ka gani sai an kama an maka bulala 80. Malam, ku duba malam, kangiya irin na zina, saboda ɓata mutunci ne, zubar da mutunci ne. Shi yasa Allah ya bata irin wannan tsaro da kariya. Ko ka gani da kankan, in baka tara mutum huɗu ba, baka isa ka je ka faɗa a gaba. In ka faɗa sai a maka bulala 80 duk da ta ka gani. Malam, da Allah ka ji, don a kare mutuncin mutane, a daina zubar masu da mutunci kawai Allah ya sa wannan kangiya, ɗan uwa musulmi. Amma in ka gani da idonka, kai kanka sai ka gani da ido ana kanta, sannan kuma kai sai ka kira mutum huɗu sun zo sun gani su ma da idonsu ana kanta, to shikenan shaidu sun cika.
Yanzu za a je a ba da shaida, a je a kama masu zinan nan a musu bulala 100 ɗarin su, ɗan uwa musulmi. Amma ko ka gani in ba shaidu, in ka faɗa sai a maka bulala 80. Malam, don kare mutuncin mutane, ɗan uwa musulmi. To me yasa sami'tumuhu, lokacin da aka kawo muku tsegumin nan kuka ji, zannal mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khairan, wal mu'minatu, mumine maza da mumine mata, sadda aka kawo musu wannan labari su zata wa kansu alheri, suka ce kai, ba ma son irin wannan maganan banza, wane ne zai yi kaza, wane mutumin kirki ne. Abinda ake so ku faɗa kenan, kar ma ku tsaya ku saurari mi aka yi. Qultum ma yakunu lana ko wa qalu hadha ifkum mubin, ku ce wannan kiren ƙarya ne mabayyani, kar ka sake kawo mana irin labari, ka tafi can gaje ka yada wani gu, mu ba mutanen banza ba ne. Duk muminin da aka kawo masa, ko da gaske ne an yi abun, in an kawo ana ƙara fara kaɗa maka, ce dakata, ni bana irin wannan magana, tafi wani gu ka je ka yi. Malam, kaji yadda Allah yake so, ko da an ganin an je an gani, wani ya taso har tuntube yake don ya zo baka labari, yana faka baka labari, in kai mumini ne mutumi, ka ce dakata, ko da da gaske ne, ka ce dakata, ni ba na son irin wannan labari, tafi can ka je ka san inda zaka kai shi. Wannan ba zai sake kawo maka tsegumi ba kuma. Ɗan uwa musulmi, ka kwaɓe shi. Allah ya ce to mumine in an kawo musu irin wannan labari, ku kaddara gaskiya ne, haka Allah yake so su yi, su kwaɓi mai kawowan. Ku ce haza buhutanun abin, wannan ƙarya ce, ƙiren ƙarya ne mabayyani kawai. Yace gaban.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Malam, kaji ko ya isa nan Abdallah ya ce laula mi ya hana lokacin da suka kawo muku tsegumin, ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, su zo da shaidu guda huɗu alaihi akan wannan labarin nasu. Malam, kaji sharadin tsegumin ma in zaka iya yi, idan ka gani ka kawo mutum huɗu, to in zaka ba wani labari kuma ka ɗauko mutum hudun nan ku zo da shi, ka ce wane wane yayi zina, kaga wayannan shaiduna ne. Malam, ku ji yanda Allah ya ba da kariya. Ko an ka kafa shaidun, idan zaka je zaka faɗa wa wani, to sai ka tafi da shaidun. Allah ce laula mi ya hana ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, sanda suka zo su baku labarin, me yasa ba su ɗauko shaidu guda huɗu suka zo da shi akan labarin ba, bayan sun faɗa muku su ce ga shaidu. Malam, ku ji kariya da Allah ya bayar don a tsare mutuncin mutane, ɗan uwa musulmi. Fa idh lam ya'tu.
فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce amma da zaran sun zo sun ba ku labari, fa idh lam ya'tu bishuhada'i, matukan ba su zo muku shaidu guda huɗu ku gani ba, fa ulaika, to irin waɗannan masu yawo da irin wannan tsegumi, kazafi ko yaɗa labarai ba na mai kyau ba, inda Allahi humul kazibuna, a wurin Allah ya rubuta su a matsayin maƙaryata, sai ran kiyama za a gamu. Yace
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Na'am. Walaula fadlullahi alaikum, kai mu'minai, Allah ya ce bari in gaya muku, ba don falalan Allah da yayi akan ku wa rahmatuhu da rahamarsa ba, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Lamun ne shine jawabu laula din, ɗan uwa, Allamu waqidun fi jawabi laula. Lamassakum fima afadatum fihi azabun azimun, da azaba mai girma da ta cin muku, da ta kama ku, fima afadatum, cikin abin da kuke kutsawa da mummunan labarin nan, ba don falalan Allah ba, sai ya ba da hanyar tuba. Duk mai irin wannan ya tuba, an gafarta masa, ƴan uwa musulmi. In ba don wannan falala ba, da haka Allah zai ba ku sai ranar kiyama addinin ku tafi a banza, domin mai irin wannan abu idan bai tuba ba, da sallah da azumi da zakka da bin iyaye da duk abin da yake na addini yayi shi a banza, Allah ba zai bashi aljannarsa ba mai irin wannan hali. Ƴan uwa musulmi, ya ce to ba don falala da Allah ya baku babin tuba, a muku wa'azi ku tuba kowa ya daina ba, to da sai Allah ya ce azaba mai girma da ta kama ku ranar kiyama. Yace gaban.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم.
Na'am.
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
A yaushe ne azaba mai girma za ta kama ku in ba ku bari ba? Yace idh talaqawnahu bi alsinatikum, a lokacin da kuke yawo da wannan labari da harasanku, harshe ya je yayi ta zaƙin baki, ai wane baka ji ba abun da ya auku kaza, har a tafa ayi dariya.
In ji Allah ya ce, to lokacin da kuke yawo da wannan tsegumi a harasanku, harshenku na magana, in ji Allah, talaqawna bi wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗa da bakunanku, kuna watsa wannan labari, in ji Allah, wa tasabunahu hayyinan ko ma laysa lakum bihi ilm, abin da baku tabbatar da sani a kansa ba. Kuma wa tasabunahu hayyinan, sadda kuke ba da labarin nan har tafawa kuke yi, kuna dariya, kuna Allahu ayya Allah sarki, kuna tafawa kuna jin daɗi, kun zo ana cin naman wani mutum ana ɓata masa suna, ko da an gani da gaske ne. Allah ya ce ku daina dillancin irin wannan labari. Wa tasabunahu hayyinan, ku ga zaton ku labarin hayyinan mai sauƙi ne, ai kun sha banza. Allah ya ce wa huwa indallahi azim, a wajen Allah katon labari ne, sai an haɗu a kiyama. Mala ina amfanin sa? Ka gani? To musulmi duk wanda aka kawo masa tsegumi da na ɓangaren ƙazafi na zina, da na ɓangaren tsegumin wani, da na ɓangaren cin naman wani, idan musulmin kirki ne ya ce kar ka sake kawo min irin wannan labari, in kana da wani zance ka kawo mini. Wannan shine mutumin kirki, mutumin Allah wanda Allah yake so kenan. Karka yadda ko an yi abun Allah ke magana, kar ka yadda kurin a kawo maka irin wannan labari ana yawo da shi, domin wanda kuke faɗawa ɗin ko da yayi ai baya gun yanzu, inda yana gun za ku faɗa. To ashe wannan shine asalin cin naman mutum. Don haka Allah ya yi doka, ya kafa irin wannan doka don kare mutuncin mutane. Ya ce gaban.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا.
Na'am.
سبحانك هذا بهتان عظيم.
Malam kaji, walaula ba me yasa ku musulmi idan kun yadda ku da kuke ce kanku musulmi ko mutanen kirki muminai, izami itumuhu, wato lokacin da kuka ji wannan labari an kawo muku, kultum ku ce ma yakunu lana, mu bai kamata gare mu ba a matsayin mu na musulmai muminai, an na takallama bi haza, mu yi hira da irin wannan zance. Malam kaji abin da ake so majalisa ta kasance. Irin wannan zance ma kwata-kwata a matsayin mu na mummune na musulmi ba ma mu buɗe baki mu irin wannan magana. An na takallama bi haza, ku ce subhanaka, da an kawo muku mutum ya fara za ba ku irin wannan tsegumi, ku ce subhanallahi. Malam kaji abin da aka umurci musulmi. Allah na magana ko da an yi balle kuma tsegumi aka kawo ba ai ba wanda zai kawo maka bai gani ba, ka ce subhanallahi hadha buhtanun azimu, wannan kiran ƙarya ne, kar ka sake kawo min ƙarya ne. Idan ya ce wallahi tallahi ayi, ka ce ka gani? Eh, na gani da ido na, ina shaidu guda huɗu. Idan bai baka su ba kamar yadda Allah ya faɗa har yanzu, fa ulaika indallahi huwal ka, a wajen Allah su makaryatan ne, ko bai yadda makaryaci ne ba. Yace
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah da kansa ya ce ya izukumullahu, ya cire mala'ika, ya cire annabi Muhammadu ma, ya ce Allah ya karɓi wa'azin da kansa, ya izukumullahu, Allah da kansa ne yake muku wannan gargaɗi, yake muku wannan wa'azi. Miye dalili? An taqudu li mislihi, don kar ku kamo ku sake dawowa irin wannan zance. Amma in kun yadda ku musulmi mu'minai ne, kar ku sake komowa irin wannan, kada wanda ya sake irin wannan zance, ɗan uwa musulmi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum mu'minina, amma in kun kasance ku mu'minin ne mutanen kirki. Ya ce,
ويبين الله لكم الآيات.
Ya ce mana,
والله عليم حكيم.
Kai, wai bayyinu Allahu lakumul ayati, wai bayyinu Allahu lakumul ahkami. Allah fa yana nan yana bayyana muku ayoyinsa na Alqur'ani, yana nan fa yana bayyana muku hukunci hukuncensa na Alqur'ani, gashi nan don a samu aljanna, ɗan uwa musulmi. Wallahu Allah alimun, masani ne ga zantuttukan masu ƙazafi suna yawo suna watsa irin wannan alfasha. Hakimi ne kuma gaban alimun ko masani ne, alimun masani ne da masu zantuttukan nan, kuma hakimun gwani ga tsara dokoki, ya tsara doka duk wanda ya irin wannan zance a masa bulala 80, idan bai tuba kuma ya je kiyama a sashi a wuta. Sai ya ce,
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Ya ce mana,
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kai malam, mutane dole a saurari Qur'ani, zancen Allah munna. In dai muna so mu samu aljanna lami lafiya babu sartsi, kuma saurari dokokin nan da Allah yake faɗa mana don mu samu wannan aljanna. Yace miye ayar ka, Abdallah?
Innal ladhina, lalle waɗanda, yuhibbuna, waɗanda suke so, an tashi alfahishatu, irin wannan alfasha ta watsu, fil ladhina amanu, a cikin mutane mumune musulmai, wannan alfasha ta yi ta watsuwa, wannan ya ɗauka ya kai wa wannan, wannan ya ɗauka ya kai wa. To masu son irin wannan abu ya watsu a tsakanin mumune musulmi, inji Allah. Malam kaji, fil ladhina amanu lahum menene? Azabun alimun. Su fa ku lura, ba su suka yi, in zina ne ba su suka yi ba, in satan ne ba su suka yi ba, in wani mummunan aikin ne ba su, a'a, aikin su dillanci, suna sallan su suna iba, amma aikin su dillancin wannan labari. Allah ke ce to lalle waɗanda suke son irin wannan abu ya riƙa watsuwa, wannan zance na ɓatanci, na ƙazafi, na cin naman mutane ya riƙa watsuwa a bainal muminina, musulmi muminai, to lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya, tun a nan duniya. Allah ya ce idan an kama su a musu bulala 80, duk addinin da suke yi, in ji Allah. Wal akhirati, haka nan a lahira suna da azabun alimun, azaba mai raɗaɗi, ita ce wutan jahannama. To yanzu me yayi amfani wannan abu, wannan dillanci? Kai baka yi zina ba, baka yi sata ba, baka yi wani mummunan aiki ba da aka yaɗa, baka yi komai ba, a'a, kai aikin ka yawo da wanda suka yi. Dan Allah ka je ka shiga wuta a wannan aiki, kai me yayi ribar ka? Menene ribar ka? To Allah ya kulle wannan babi, idan mutum ya yarda musulmi ne, wannan labari ma a kulle irinsa a cikin musulmi, sai waɗanda ba musulmi ba. Malam, Allah ya hana kwata-kwata, in an yi da gaske Allah ya hana a watsa shi, idan ma ƙazafi aka yi an hana a watsa shi kwata-kwata, Allah ya kulle wannan. Ku dubi wannan, a wannan abu ne kai baka yi ba, amma don yawo da tsegumin wanda ya yi, kai ma za ka shiga wuta tare da shi. Mala, ina ribansa? Kai kana ibadanka, ka ɓata addininka da cin naman irin wannan mutum a banza, kai kawai ka tafi wuta a banza. Malam, menene ribansa? Don haka mu kula da Alƙur'ani, mu zama da mutanen kirki. Don haka duk wani ƙazafi, ai wani yayi kaza, ai wani yayi kaza. Haka nan ku dubi da ƙungiyoyin ƙasar nan suka shigo suka dinga jefe-jefe da junansu, malam. Ai in an binne wani ɗan izala, in ka je ka tona za ka samu kan na jaki ne. Wani ɗan izala ya sayi nono ya bai wa uwarsa, wani ɗan izala ya sayi rago ya ba mai bakan nan, wallahi tallahi bai gani ba, ƙazafi ne. Dan Allah dan Annabi, irin wannan mutum ina zai je? Su ko ɓangaren su, ai ɗan ɗariƙa an kawo masa ya cire gashin munkiri, wato na ɗalibansa, yana cin neman matan, a kawo masa matan ɗalibansa, yana cire musu gashin minkiri. Ka ce ka gani, sai ya ce haka ake faɗa. Malam, ku dubi yadda suka dinga jifan juna. Wannan babi da Allah ya kulle bai son a yi maganansa ma, da aka zo ƙungiyoyi, saboda jaraba da sharrin ƙungiyoyi an fita a musulunci, kowa bai shakkan ya jefi ɗan uwansa da mummunan magana. Dillalai kuma suna gefe da sun ji, a ai rannan an ce mana wani ɗan izala ana tona sai ga kan jaki. Shi kan ya, shi an ba shi labari yanzu ya shiga duniya, malam. A'a, ai dan ai shehin sunan, ai mata ake kai masa yana cire gashin minkiri. Malam, ka ji dan Allah, akwai abin da yafi wannan muni a tsakanin musulmi? Wai saboda tsakanin ƙungiya, gaban ƙungiya da ƙungiya, malam. Malam, ka ji fa. Irin wannan abubuwa me amfani su a bainar musulmi, a tsakanin musulmi? Musulmi da ake so kowa kar ya zubar da ɗan uwa, kai ko kafiri ba a so ka zubar masa mutuncinsa, ƴan uwa musulmi. Kafiri wanda bai sallah, idan ka zubar masa musulunci mutuncinsa, sai Allah ya cire haƙƙi a jiki. Sai Allah ya cire haƙƙi. In kafiri wanda baya sallah, wallahi tallahi idan musulmi komin addini ka zubar masa mutunci da gangan ba da haƙƙinsa ba, wallahi sai Allah ya cire masa haƙƙinsa. Sai Allah ya kama ka. To me yayi amfani irin wannan tsakanin musulmi? Don haka Allah ya kulle wannan babi, duk musulmi ba zai sake yi ba, duk musulmi ba zai sake karɓa ba in an kawo masa. Duk musulmi wanda duk ya kawo maka zai ce subhanallah, kar ka sake kawo min irin wannan magana. Wannan shine foron Allah. In ka yarda kai musulmi ne, ga hanyar da zaka bi. Yace wallahu Allah ya alamu, Allah shi ya san abin da ke zuwa ya dawo, antum la ta'lamuna, alhali ku ba ku sani. To ga Allah abin da ya sa ku. Yace
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Walaula fadlullahi alaikum, ba don falalan Allah da yayi akan ku ba dai a irin wannan bankaura naku da kuke yi, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, wallahi da aljawabu laula, da Allah ya bar ku kun je kun haɗu da shi a irin wannan, zai sa ku a wutan jahannama. To amma sai ya kawo falala, ya kawo rahama, duk wanda ya ji wa'azi ya tuba, ƴan uwa musulmi. Wa anna Allah, lalle Allah ra'ufun, kai lalle Allah da tausayi. Dubi wani tunda aka yi sana'ansa dillancin annamimanci irin wannan malam, amma yau gashi ya tuba, Allah ya karɓa, kai Allah da tausayi yake.
Wa anna Allah, lalle Allah, ra'ufun, lalle Allah akwai tausayi, rahimu, akwai jin kai, akwai son musulmi, ‘yan uwa musulmi. Don haka tuba shine maganin sa. Wa fi suratul Furqani, cikin suratul Furqani aya 72, qala ta'ala, wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wallazina, ibadur rahmani kenan, ku je ku duba babin fasalin ibadur rahmani a cikin suratul Furqani. Allah ya ce a cikin suratul Furqani aya 72, wallazina su ne wa'yanda la yashhaduna zura, ba sa shaidan zur, ba su ji ba, ba su gani ba, in ji Bahaushe. Wannan shi ake kiransa shaidan zur, amma ga hitan yana faɗa. Malam, shine asalin shaidan zur. Ko kuma a ɗauke ka a kotu, wani ya yi laifi, yana so ya je a kare shi, ya zo ku yi ciniki ya biya ka, ka je ka tsaya ka ce kai kana tsaye aka yi don ka kare wannan mutumin, wannan ma shaidan zur. To a hir musulmi, Allah ya ce ku daina, kar ku sake shaidan zur irin wannan. Wallazina la yashhaduna zura, bayin Allah na kai wanda ba sa shaidan zur, wa idza marru bil lagawi, idan sun wuce a wurin wasanni irin wannan maganganu na banza ko wasa irin na shaidan, marru kirama, sai su wuce wucewa irin ta musulunci. Kai wani ma da yaji ana wannan zance a majalisa tashi yake, mutumin kirki kenan. A zuciyarsa ya kulla, in Allah ya da ba za a yi wannan hira da ni ba, ya bar gun kenan. Shine marru kirama. Ko a wuce gurin da ake shedanci sai ya rufe ya kauda idonsa ya je ya wuce, kar ma a gan shi a wurin nan. Marru kirama ne, ɗan uwa musulmi, kaji mutanen kirki. Wa fi suratul Hajji, a cikin suratul Hajji aya ta 30, qala ta'ala, zalika wa man yu'azzim hurumatillahi.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Na'am.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Malam, kuna jin Qur'ani, zalika, wancan bayanai kaf da aka yi, wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda yake girmama hurumomi na Allah, abubuwan alfarma na Allah, bai zubar da abin nan hurumin addinin musulunci, bai zubar da hurumin mutane ɗan uwansa, musulmi ne ko ba kafirai ba, wannan mutunci da Allah ya tsare musu. To mutumin nan ya zo yana girmama wannan abun, shi a rayuwarsa ba wanda yake wa ƙazafi, kuma ba a hiran cin naman wani da shi, kuma sannan ba a hiran tsegumi da shi, ba a annamimanci da shi. Kai, wannan ya girmama hurumomin Allah. To fa huwa khairul lahu, wannan alheri ne a gare shi an tada kiyama, inda rabbihi, a wajen ubangijinsa. To sai Allah ya kawo maganan haji kaɗan, ya ce wa uhillal lakumul an'amu, an halatta muku dabbobi wato na jin daɗi, su ne raƙuma, shanu, tumaki, awaki, sannan walahmi tsairin da naman tsuntsaye gashi nan duk ku ci, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku shi a cikin suratul Ma'idati, wato hurrimat alaikum maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisq, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan jerin dabbobi duk in an same su a wannan hali sun zama mussa, ba za a ci ba. Amma duk sauran dabbobi masu rai ku je ku yanka ku ci, Allah ya halatta muku. Sai Musa mushe ɗin nan da Allah ya lissafa yanzu, wanda suka mutu ba ta hanyar yanka ba, ba ta hanyar bismillah ba, to su ne kawai Allah ya haramta muku, ƴan uwa musulmi. Don haka fa illa ma yutla alaikum, to daga yanzu fajtanibur rijisa, ku guji kazanta, ku guji dauɗa ta bautan gunki ko ta annamimanci ko ta tsegumi ko ta cin naman mutane, minal ausani, daga daudodi ko na bautan gumaka. Kai, wajtanibu qaula zuri, ku nesanci zancen zur, ku nesanci shaidan zur, inji Allah, in kuna son aljanna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul Nisa'i aya wato 148 zuwa 149, qala ta'ala, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Yace mana,
وكان الله سميعا عليما.
Ku saurari Allah da kyau a cikin wannan Alƙur'ani da ya aiko manzon Allah annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi Muhammadu ya kawo gashi a hannun mu mun gada. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i. Allah baya so aljahara, bayyana zance a fili ka je kana faɗa wa mutane, bisu'i, na mummunan labari. Ku saurari Alƙur'ani da kyau. Min alƙauli, na zance da ake yawo da shi, illa man zulima, Wata ƙira'a ma an ce wala man zulima, ko da wanda aka zalunce shi ne. Wata ƙira'a an ce illa man zulima, sai dai wanda aka zalunce shi, wanda wani ya zalunce shi yana iya ya ce wane ya zalunce ni, shi an ba shi ƴar ƙofa kaɗan. Kai, a wani ƙaulin ma na ƙira'a ma na murwayoyin ƙira'an Ƙur'ani, a wani gun an ce wala man zulima, ko wanda aka zalunce shi ba a yadda ya ɗauki dillancin abun yana yawo da shi ba a cikin baina jama'a. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu sami'an, Allah fa mai ji ne ga labari mai yawo da mummunan labari ne, kuma aliman, kuma soni ne da azaban da zai yi wa masu irin wannan hali. Ɗan uwa musulmi, ya ce in tubudu khairan.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Ƙwarai da gaske. Allah ya ce idan ma an zalunce ku, in tubudu khairan, da aka zalunce ku da kuka je sai kuka bayyana alheri, ba ku bayyana sharrin ba, au tukhfuhu, ko ba ku bayyana alheri akan wanda suka zalunce ku ba, sai kuka ɓoye sharrin da aka muku, zaluntan ku da aka yi kuka ɓoye. Kai, au ta'afu an su'in, ko ma kuka yafe mummunan abin nan da aka muku. Allah ya ce to ku tsaya ku ji wa'annan abun da za a musu. Fa inna Allah, lalle Allah, kana, shi ma ya kasance afuwan, mai yafiya ne. Wataƙila kai ma da aka maka irin wannan zalunci, kila kana da laifinka wajen Allah, to idan ka ɗauki ɗabi'an yafe irin wannan ga masu ɓata maka irin wannan, ka bar wa Allah, to Allah ya ce kai ma zai yafe maka naka. Al'afu bil afu, afuwa da afuwa. Ɗan uwa musulmi, ta'afu anin nasi wa ya'fu anku, ku yafe wa mutane, Allah ya yafe muku. Malam, Allah yana son wannan ɗabi'an kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ƙadira, Allah mai iko ne akan ya yafe maka laifinka kai ma akan wannan kyakkyawan ɗabi'a da ka ɗauka. Wa fi suratin Nahali aya 126, aya 127, aya 128, qala ta'ala wa in aqabtum fa'aqibu bimithli.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Na'am, na'am.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wa in aqabtum, idan kun tashi ramuwa, kun rama, kuna so ku rama da zaluncin da aka muku, da mutuncin ku da aka zubar, da duk abin da aka muku na zalunci, kowane irin nau'i ne, Allah ce to na buɗe muku ƙofa in za ku rama. Ba hana ba, idan an maka karama baka da laifi a wajen Allah, amma in kun tashi ramuwa fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, ku rama kwatankwacin abin da aka muku. Kar kuma wajen ramuwa ku kuma ku ɗora ku yi zalunci, sai ƙwariya sama ta dawo ta ƙasa. Ɗan uwa musulmi, malam, kaji abin da Allah yake ɗora mu akai. Ku rama daidai abin da aka muku. Kai, Allah ya ce maimakon ma ku ce za ku rama har ku samu ɗoriya, ku kuma ku ɗora ku zama ku ne kuma kun dawo ƙasa. Wala in sabartun, da ma za ku iya haƙuri ku jure ku bar wa Allah, to lahuwa khairun, da ma barin ya fi alheri, amma lissabirina, ga masu haƙuri. Domin duk wanda aka zalunta, aka zuwa masa mutunci, aka ɓata masa a rayuwar duniyan nan, in an je lahira idan bai rama tun daga nan duniya ba, Allah ya masa alƙawarin yafiya. A ranar kiyama Allah zai yafe masa. Wannan alƙawari ne na Allah. Amma ya ce idan za ku hana, ban hana ku rama ba, in za ku rama. Amma in za ku rama, ku yi a hankali, kar ku wuce abin da aka muku. Kai, ya ce da za ku haƙura ma, ku bar wa Allah, ku yi yafiya, lahuwa khairun, da yafi alheri, lissabirina, amma ga masu haƙuri. Masu haƙuri ne kurun za su jira sai an je lahira Allah ya yafe musu. Allah ya ce gaban.
واصبر وما صبرك إلا
Sabaruka, sabaruka bi dammi ra'i.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم.
Ya ce mana malam.
ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah, kai Annabi Muhammadu ma bari in baka shawara. Malam kuji, kai ma musulmi, Allah ya ba mu shawara gaba ɗaya. Wasbir, duk abin da aka maka irin wannan na cin mutunci ma, Annabi Muhammadu kai haƙuri. To tun da dai Allah ya ce duk wanda ya haƙuri ga abin da aka masa bai je ya rama ba, in an je lahira Allah zai yafe masa nasa. Malam, akwai riba ko babu? Akwai riba. To sai Allah ya ce Annabi wasbir, kai haƙuri duk abin da aka maka. Wa ma sabruka, haƙurinka baya zuwa ko zuwa ga kowa illa billahi, domin Allah. In za ka yi haƙurin, ka yi haƙuri. Abin da ake nufi haƙuri, ka ce ni ba zan rama ba, na bar wa Allah, na yi haƙuri. To Allah ya karɓa.
Allah ya karɓa, yana murna da kai. Ranar kiyama ya rubuta maka kayanka, sai ka zo ka ce, ya ce to ai ni ma ga laifukan ka ka mini, kai ma na yafe maka. Malam kaji, al'afu bil afwi, yafiya da yafiya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki a kansu, kuma in mun sa su azaba kar kai bakin ciki. Wala taku fi daiqin, kar ka shiga cikin kunci, Annabi Muhammadu, mimma yamkuruna, daga makircin da suke kulla maka. Kai ma musulmi haka, kamar koma wajen Allah gaban ya ce inna Allah.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ya ce bari in ga maka Annabi Muhammadu, ka faɗa wa sauran musulmi biyanka, inna Allah, lalle Allah, ma'al ladina taqaw, yana tare da masu tsoron sa wanda suka tsare masa dokoki, ba sa kazafi, ba sa sharri, ba sa annamimanci, ba sa yawo da tsegumi wajen musulmi, ba sa watsa labarin banza marar kyau, mummunan labari a cikin musulmi. Sune allazina taqaw wallazina hum muhsinuna, wanda suke komi nasu da kyautatawa domin Allah, suna yafiya in an bata musu rai. To Allah yana tare da su. Yin wanda Allah ya ce yana tare da shi, malam ai yayi ta. Ku ji fa, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Duk masu irin wannan hali Allah da kansa ya ce ina tare da su. Malam, tarayya da Allah, malam, a ce Allah yana tare da kai fa, ba za fa ka shiga wuta ba. Ɗan uwa musulmi, ka tuna da tarayya ga Allah, a tada kai Allah ya ce muna tare da kai, ba kai ba wuta. Ƴan uwa musulmi, kun ji dabi'a a cikin Alqur'ani. Wa fi surati Shura aya 39 zuwa 40, 41 zuwa 42, 43, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina idza asabahumul baghyu.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Na'am.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله. إنه لا يحب الظالمين.
Wallazina idza asabahumul bagayu, waɗanda zalunci yake samun su, ya same su, wasu sun zo sun zalunce su. Mala an kware su, an cuce su, an zalunce su, kai ta kowace hanya ma, ba sai kazafi kawai ba. Hum yantasiruna, su suna taimakawa junansu da junansu ne. Idan wanda za a rama ne, a je a rama a yi kisasi. Amma in an zo ramawan, wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummunan abu, sayyi'atun mummuna, misluha irinta. Allah dai na kaffa kaffa kar ka zo ramawa ka ci zalin wancan kuma ka ɗora mugunta a kansa ka ci zalinsa don ka huce haushi, kuma nan kuma za ka koma ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, kai faman afa, wanda kuma duk ya yafe ma, maimakon ma maganar ramawa ba, ya ce shi ya yafe ya bar wa Allah, wa aslaha, ya gyara, kai wannan Allah ya ce ya masa alƙawari, fa ajruhu ala Allah, an rubuta masa ladansa a wajen Allah. To ina laifi? Ashe Allah yana buƙatan haƙuri, in ji Allah. Innahu, domin shi Allah, la yuhibbu zalimina, baya son azzalumai. Duk azzalumai irin wannan in ba su tuba ba sa so. Kai yanzu a ce Allah ya ce baya son ka, ka je lahira ka shiga aljanna sa, kaga ƙarya ce, ba za ta shigu ba. Bai son ka fa ya ce. Yo ko mutum ne bai son ka, ai ƙarya ta ƙare, balle Allah ya ce baya son mutum. Don haka waɗanda Allah baya son su wuta za a sa su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce,
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Wala man intasara, duk wanda yana samu taimako ya je ya rama zaluncin da aka masa, ba da zulmihi, bayan an zalunce shi ya je ya rama daidai abin da aka masa, fa ulaika, irin waɗannan masu ramuwa ba su dora akan abin da aka musu ba, ma alaihim min sabilin, ba su da laifi a wajen Allah. In dai abin da aka muku ne daidai wa daida kuka rama, Allah ya ce ba ku yi laifi ba, ku da zunubi don an muku ne. Innama sabilu, in ji Allah.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق.
Ulaika.
أولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce inna masabilu, inda laifi yake, inda zunubi yake, zunubi ya tabbata ne alal ladina, akan waɗanda yazlimuna nasa, suke zaluntar mutane, su ci zalin mutane. To wannan suna ɗauke da zunubin su, inji Allah. Wa yabghuna fil ardi, suna zalunci, suna cutan mutane hanya iri iri malam, na maganganu ko na cutan kaya ko na gashi nan dai in ka dinga ƙirga zalunci, suna irin wannan mummunan zalunci a bayan ƙasa bai gairin haƙƙi, haka kawai sidda.
Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kai, ula'ika, irin waɗancan mutane, lahum azabun, suna da azaba, alimun, mai raɗaɗi madawwamiya in kiyama ta tsaya, inji mai azaban Allah. Ashe kenan tuba shine maganin wannan abu. Yace gaban Abdallah.
ولمن صبر ولمن صبر إن ذلك
La, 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 la.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ya ce to wala man sabara, wanda duk yayi haƙuri bayan an zalunce sannan wa gafara, ya yafe. Kai, Allah ya ce wannan ba ƙaramin mutum ne. Yace inna zalika, a maka abu, a fusata ka, a ci mutuncinka, a zalunce ka, kuma ka zo ka ce kayi haƙuri, kayi yafe. Yace inna zalika, yin haka din, lamin azamil umuri, yana daga cikin manyan al'amara. Akwai al'amara a duniya wanda ba za a iya ƙirga su ba, amma Allah ya ce wannan shine mafi girman al'amari wanda Allah yake so. Malam da Allah ka ashe yafiya ba ƙaramin abu ba ne, ɗan uwa musulmi. Idan zaka rama kuma, Allah ce ban hana ka ba, amma kar ka wuce gona da iyaka, in ji Hausawa. Yan uwa musulmi, wannan fasali na haddin kazafi shi ma a nan ya tsaya insha Allah. Na farko kuma muna gani shine na ƙarshe, sai dai ɗan abubuwan da muka manta wanda a cikin tambayoyi, wato yan uwa za su riƙa tuna mana in Allah ya yarda muna faɗan abin da muka manta. Abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai muka samu dace wajen Allah a cikin wannan darasi. Ni da ku masu saurare duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi albarka Alqur'ani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙo ka, muna tawassali da wannan Alqur'ani namu mai girma, wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ka zaunar da ita da jihohinmu da local government ɗinmu da garuruwanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya, ka sauko da walwala na arziki albarka Alqur'ani. Kamar ƴar uwarmu Nijar, ita ma muna musu addu'a, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya, ka kare su bala'in yaƙi, ka kare su bala'in, Allah ka sauka da walwala a wannan ƙasa. Sannan kuma dai mutanen ƙasan Cote d'Ivoire muna ƙara musu addu'a, Allah ya sa su yi zaɓen nan lafiya, Allah ya tsare muku mutuncin ku, ya tsare muku iyalanku, ya tsare muku dukiyanku, ya tsare muku harkokinsu, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya kuma a yi naɗi lafiya ba tare da fitina ba. Yan uwa musulmi, nan da mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.